Alaramma.
Alhaji.
Wato ina ma masu ƙarya suna kashedi. Akwai zaluntar da suke wa 'yan ɗariƙa, in suka sake na yi tonon asiri na wannan ɓangaren, wallahi za su sha mamaki. Suna ɗauko littattafan 'yan ɗariƙa kawai su zanna su yi masu fassarar da suka ga dama.
Subhanallah.
Su ɗauko abin da babu a ciki don su gayyato masu maƙiya. Su ɗauko abin da babu a cikin aƙide. Kuma in ka ɗauko kai kuma wasu littattafai ka mangare su, sai su ce wai don me za ka yi mangara? To ya za ku ɗauko littattafan da ba na aƙida ku ba, kuma ƙararrani ina kallo in kun zo karantawa ma son rai kuke yi.
Ƙwarai ko.
Akwai wani littafi, tun ina yaro tun na karanta littafin, amma da na ji Shehun Kwarkwata ya ɗauko littafin yana karantawa, wai cewa ya Shehu Ibrahim sadda zai rasu, wai da ya zo rasuwa a asibiti ya ta roƙon Allah, wai yana cewa Allah a ƙara man minti 5, a ƙara man minti 5, Allah a ƙara man minti 5, a yi man jinkiri zuwa minti 5. Wai da haka ya cikawa, kuma jikan shi ne ya faɗa cewa Hassan Sise. Kuma littafin in ka karanta wannan, kwata-kwata labarin bai kama da wannan ba. Abinda littafin ya bada labari, ɗauko man shi.
To.
Ɗauko a yi maku tonon asiri. Kuma sai na ya hito ko Hayatu Gausin Zaman. Don Allah bari ka ji abin da shi Shehin Kwarkwata ya yi bayani kan ma'anar shi wannan littafin, cewa wai ai da shi Shehu Ibrahim ya zo rasuwa ya ta roƙo wai Allah a ƙara man minti 5, a ƙara man minti 5. Bari ka ji ya faɗa da bakin shi, sai kuma mu bi littafin mu karanta ka ji shi kuma abin da littafin ya ce.
Gaskiya ne.
Kwata kwata labarin bai yi kama ba. Saurara ka ji.
Hayatul Gausi, Hassan Sise shi ya rubuta wannan, wanda jikansa ne kuma yake ba da labari, yana cikin mafi kusancin mutane zuwa ga Shehu Ibrahim. Shi yake ba da wannan labarin. Shehu ya rasu a asibiti a Ingila, kuma lokacin da zai rasu kalmar da ya cika da ita ba la ilaha illallah ba ce, khamsa da ƙa'id, khamsa da ƙa'id. Allah a ƙaran minti 5, a ƙaran minti 5.
To wallahi cewa wai a ƙara minti 5, a ƙara minti 5, kwata kwata a littafin babu. Bari mu buɗa mu karanta littafin kowa ya ji.
Gaskiya ne.
Dan ka gane sharri kawai, duk aƙidar da ba tasu ba sai sun mata sharri. Bari ka ji. Kun ji dai abin da ya faɗa ko? To ga Hayatu, ga littafin a hannuna, Hayatu Gausi Zaman, gashi. Shafi na 37. Shi Hassan Sise yake yin bayani, kuma jika ne nashi, ya ce lokacin da yana asibiti shi Shehu Ibrahim a London, ya ce bayan ya ci abinci yana ba da labarin irin yadda cikawarsa ta kasance. Sai ya ce sun daja, sai ya kwanta, wa nama, sai ya bacci, wa lam yastayqiz, bai farka ba illa ba'da nisfin nahar, sai misalin ƙarfe 12, shine rabin wuni. Fastawa jalisan, sai ya tashi zaune. Wastaqbala alqibla, sai ya fuskanci alqibla. Wa ada ila dija'ihi, sai ya koma ya sake kwantawa. Ya kulu, yana cewa ya rab, ya rab. Ya kulu, kaji fi'ili ne mudari, yana cewa ya rab, ya rab. Ya ci gaba da yin haka hamsa da da'iq har zuwa minti 5, fatofiya, sannan sai ya rasu.
Allahu akbar.
Dan Allah ku ji magana. To a nan wurin kawai sai ya kirkiri wani abin ya ƙara, sai ya ce, sai riƙa cewa a ƙara min minti 5. Kalmar cewa a ƙara min, wallahi babu ita a littafin.
Ba ta.
Kawai labarin da yake badawa cewa bayan ya ci abinci ya koma ya kwanta, sai ya tashi. Da ya tashi sai ya ci gaba da cewa ya rab tsawon minti 5. Da ya gama minti 5 shikenan sai Allah ya anshi rayuwar shi. Abinda labarin yake kenan, amma wai sai ya riƙa cewa, kaga sai ya maida kamar irin abin da kafirai ke yi cewa laula akhartana.
Ƙwarai ko, haka ne.
Ko ba gane karatun ba? Kuma yanzu cewa ya rab hamsa da ƙa'iq, cewa hamsa da ƙa'iq, da ka san larabci cikin biyu sai an yi ɗaya. Ko ya zan baka san ka'idar larabci ba, ko kuma ka sani kawai take sani ne, kana so ka gayyato masu makiya, kai masu sharri. Cikin biyun nan wallahi akwai ɗaya.
Gaskiya ne.
Tunda aka tambaye ka aka ce to hamsa da ƙa'iq ɗin nan mine ne? Kaga hamsa da ƙa'iq zarfu zaman ne mansubun muta'alliqun bil fi'li yaqulu. Fatufiya kuma wannan wawu din faɗin da aka ce fatufiya, fa'ul adafi ce ba. Cewa shi wannan yaqulu din yana da alaka da hamsa da ƙa'iq, yana cewa ya rab, ya rab har zuwa minti 5, fatufiya, sannan sai ya rasu. Kaji wai da labarin yake.
Haka ne.
To duk littattafan da suke ɗaukowa na ɗariƙa suna karantawa da niyyar su yi masu raddi, wallahi haka suke zanna da kasan dai suna ƙulla masu bin Qur'ani sharri, tun da sharrin da ma an daina yadda da shi yanzu.
Ƙwarai kuwa.
In kana bin Qur'ani su ce ma kai dan tatsine ne ko dan Kala Kato ne. Kaga wannan amma an daina yayi yanzu dan sun faɗi tatsine ko Kala Kato, kunnuwan mutane ma sun saba yanzu.
Ƙwarai ko.
Yanzu sai dai ku nemo wani sharri, amma sharri ne ku ce tatsine ko Kala Kato, mutane sun saba, sun gane kawai ƙarya kuke yi.
Ƙwarai ko.
To ji irin yadda suke yan Shi'a, su ma wallahi haka suke ɗauko littattafan Shi'a kawai su ƙara kalmar da babu ciki.
Subhanallah.
Yanzu zan tambaye ka, yanzu kana so kai talla aƙidar ka, me dalilin sai kama wata aƙida sharri sannan kai ka tallata taka?
Ƙwarai ko.
Yanzu kai baka san sharri haram ba ne? Duk karatun da kai duniya yanzu baka gane cewa haramun ne kai ma wani sharri ba?
Ƙwarai ko.
Kai in an ma sharri zaka ji daɗi? To me zai hana ka faɗi gaskiya kawai ka tallata da'awarka?
Gaskiya ne.
Shi kuma yanzu wanda ya rubuta littafin ya faɗi dalili, ya faɗi ga dalilan shi, ga dalilan shi, ya faɗi kuma jikan shi ne, ya faɗi ga manufar shi ga magana. Amma shi da ya rubuta ka ƙaryata, ka ce a'a wallahi ba haka yake nufi ba. Abin da yake nufi ya ce a jinkirta mai zuwa minti 5. Kuma kai ne za ka yi man doka kai in karanta Bukhari, kai in karanta Muslim. Duk inda na karanta Bukhari ko Muslim ko wani littafi wanda ya zo da wata kalma ta dadanci, ka gwada mani wani wurin da na fassara wanda ya zama ba haka yake ba, inda na ƙara magana.
Gaskiya.
Kamar yadda gashi kuna ƙara magana a littattafan yan dariƙa, gwada man inda na ƙara magana. Ba sai na yi sharri da awata ta tafi ba. Annabi Muhammad Qur'ani ya zo ya karanta kuma ya yi gaskiya, kuma duniya ta ansa. Saboda haka ban buƙatar in ma kowa sharri. Kawai iyaka in kai man sharri ne, ni ba sharri zan ma ba, sai dai in ma mangara.
Gaskiya ne.
Kawai. Amma ba zan ma sharri ba. In ma sharri ko in ma ƙarya, na san haram ne, Allah ya hana.
Sharri.
Amma zan ma mangara.
Gaskiya ne. Sharri dawowa yake.
Sharri dawowa yake, shi yasa ban yin shi. Wallahi tallahi.
Gaskiya ne.
Da hankali na ban yadda in sharri, saboda na san da na yi shi sai ya dawo. Iyaka in wa'azi, in kai man sharri kuma ni ba zan maka sharri ba, mangara kawai.
Gaskiya ne.
Ba kama hannun yaro. Ina fata an gane. Alaramma.
Alhaji.
Bari mu gangara wurin masu Masu tambaya.
tambayoyi. Jiya.
Wallahi kun ga irin su malaman nan, su Malam Lawan Triumph, mu muka san kowa a jami'a. Can yaran Larabawa ɗin nan kwanta musu suke in suka je Saudiya ko kas su Sani, Dr. Sani Rijiyar Lemu, su Professor Mansur Suwai, billahi lazi la ilaha, kwanta musu suke a jami'a in suka gansu. Akwai wani babban mutum da aka gayyace shi, irin masu Peace TV, ba zan faɗi sunan shi ba, masu wa'azi da turancin nan, aka gayyato sai da aka kashe kusan miliyan 15. Ka san mutanenmu da san bako, ko da rukunan musulunci zai karanta sai ya zo dai. Amma saboda yes, yes, you see the problem is kasara shi ke a Allahu Akbar, shi ke nan a kama six stars hotel, a kama mota, ticket, abin da zai ci, motan da zai yawo. Na nan gida a kira shi 100,000 ba za a bashi ba na mai. Billahi lazi da ya zo nan yana ganin su Dr. Bashiru Aliyu Umar, yana ganin su Dr. Sa, hey, hey, yayi shakin. Ah, kuna da waɗannan, ku gayyato shi, ku gayyato ni daga nan. To lokacin da waɗannan suke Madina, mu mun zo koyon larabcin, akwai inda ko shu'ubatul lughatil arabiyya. Wallahi duk waɗannan da suke Peace TV lokacin da muke Madina, wallahi an kawo su su koyi ma ɗan larabcin. Akwai inda za a saka shekara 2, semester guda nawa? Guda shida, ka koyi larabci. Kuma a yi attaching ɗin musu da mu waɗanda suke university level, a yi attaching. Ya ce to ku riƙa lura da wannan, kuna ɗan biya musu karatu. Wallahi azim suna zuwa nan sai da suka yi shakki. Na ja ku zo kun ka ziyara da an gaisa kawai. To haka za ka tara ma malam, haka za ka tara. Sai ka samu mutum kai yana zaune irin wa'azin turmin na, wai zai ƙure su, wai zai abin nan da su. Je ka ga thesis ɗinsu na PhD, je ka ga thesis ɗinsu na rubutu, za ka san ilimi ne, ba wai a sama kawai aka samo shi ba. Ka san kujeran malanta na addini ba wanda ya kai ta arhan hawa kawai. Kamar direban tanka ne yana mutuwa, wai a jefa kulle ga ɗan shi, kai tashi kai ne ɗan shi, bai koya ba fa, a shi ne magajin baban shi. To wallahi wallahi mutum ya bi sunnar Manzon Allah, ya bi littafin Allah. Allah ya baka hankali da tunani na tantance gaskiya. Ba wanda zai zo ya ce maka mota tana gudu tana faɗuwa kawai tayun sun fita, yana cewa shehuwa ne kawai tayun suka haɗe aka tafi. Za ka yi tuntuɓe ka ce shehuwa ne kawai ka ga dutsen ya koma. Yan bandit sun sake maka bullet, kana shehuwa ne, sai bullet ɗin sai suka dare haka, ana ganin bullet ɗin an harbo ka da shi don girman Allah.
Liman sha'a minkum an yatadhakkara aw yakhsha. Hadha balagun linnasi waliyunzaru bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahidun waliyadhakkara ulul albab. Wannan saƙo ne a ji tsoron Allah. Fitinun alkiyama ɗin nan, iri waɗannan masu da'awar da Annabi ya ce suna bakin jahannama, wallahi su kuke gani a social media. Kowa ya kuɓutar da aƙidansa, kowa ya kuɓutar da tauhidinsa. Kana mutuwa, man rabbuka, man nabiyuka, wa ma dinuka, an gama. Wallahi an gama. In ka ce ban sani ba, a ce ma daraita wala talaita, baka karanta ba, baka yi research ba. Sai guduma ta biyo baya, in ji manzan Allah, a ƙeya. Summa yudrabu bi mitraqatin min hadidatin yasihu sayhatan yasma'uhu man hawluhu illa thaqalain. A bige shi da wata guduma a tsakanin kunnuwansa nan ƙeyarsa, yayi wata irin kuwa, duk wata halitta tana jin wannan ihun, sai dai kawai mutum da aljani ne Allah ya ɓoyewa. Annabi ya ce da za a buɗa wa ɗan adam ya ji ihun wanda yake kwance a kabari, billahi lazi har ya gama rayuwarsa ta duniya ba zai ci abinci ya ji ɗanɗanon shi ba. To wannan shine saƙonmu. Allah tsare mu, Allah tsare sunnar Allah inda ya tsare ta tun farko har ranar tashin. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Alƙawari ne na Allah. Mu kuma yaushe Allah zai taimake mu? In tansurullaha yansurukum. In kun taimaki Allah, Allah ce.